Dukkanin zamanin da aka yi a wannan zamanin ba a taɓa malami wayayye irinsa ba. Domin shi fatin shekara, ana maka maganan shekara kusan 100 baya. Lokacin malami ma an ganta da gwamnati ta ce, "Kai, malami a fada?" Shikenan, shikenan, wai a fada fa, ba a wani ba, a ga malami ya je fada ma shikenan, sai ce, "Tab, a wannan malaman duniya ne." Wai me yasa? Wai kai kar kai mu'amala da su. A wannan lokacin shi ba maganan fada ba, duk kasan da zai je shugabannin kasa yake mu'amala da su. Sama da shugabannin kasa 75 aka samu sunan su yayi alaka da su tun a wannan zamanin, lokacin da ake hawa kwale-kwale da kyar yake hawa jirgi. Amma he da ya rubutu akan menene alakan malami da siyasa, ya ce ba laifi bane wa rijalud dini su zamto sun yi alaka da rijalus siyasa, matukan hadafin mai addini a siyasa shine shigo da haƙƙin addini, a karɓo shi daga hannun siyasa, a tabbatar da addini kuma a taimaki al'umma. Yanda abin yake lalacewa shine mutum ya zamto yayi ne dan kansa, dan Allah da ne ya zamto sufanci. Amma yanzu ana cikin wannan yanayin, wai ka ce kai ka kau da kai, ko ma me ya faru da al'umma, ni wallahi babu ruwana. A to ka zama azzalimi, domin kana kwance wata ran haƙƙi in ya biyo ta kan ɗanka, ka ce da Allah ku kai ni gidan gwamnan mai bayani, yaro na yana cikin matsala kaza, haka an sake samun matsala kuma. Saka mutum malamai su san yadda za su yi mu'amala da 'yan siyasa ya zama musu dole, amma kuma kiyaye haƙƙinsu ya zama musu dole, kiyaye mutuncinsu. Lamari ne ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Za a yi yanzu kamar kwanan nan an yi rabon shinkafa, an ce matan mataimakin shugaban, matan shugaban ƙasa ta raba tirela 100, tirela 100 ta bayar ma arewa. An ɗauki 1.5 billion an bayar. Malamai 600 aka kira wannan wajen, malamai 600. Muna zaune sai aka kira aka ce ai gashi za a ba da shinkafa wanda za a raba wa mutane da kuɗi kuma 1.5 billion. An ba ma kiristoci irin wannan a wancan karan, kuma ita ne ta bayar. Wannan ma gashi, amma wannan ana son malamai su je su karba na kowane jiha, sai da yanzu malamai ne aka fi amincewa da su. Da yawa malamai suka ce ba za mu je ba, amma cewa ba za a jan nan ba, da ƙarshe kowa ya ce a wai shin cewa aka yi ku je ku yi rijistan fatin APC ko cewa aka yi ku je ku karɓi haƙƙin al'umma? Idan kai gidanka da abinci, wani gidansa babu abinci. Mutane ya kamata su waye. Lokacin da aka ce wannan haƙƙin al'umma ne, idan suka karɓa ba laifi ba ne. A lokacin da yake zama laifi shine a lokacin da za a miƙa ma taliya ko buhun shinkafa a ce ka je ka zaɓi fati kaza. Lokacin shine wannan matsalan, shine matsala. Amma a ce wannan haƙƙinka ne, kuma ka tsaya kana gida dan ce kana ɓaye-ɓaye, to ma'ana shi kenan yanzu idan gwamnati ta muku titi, ku ce ba ku so, sai ta wallahi ba mu so, ai tunda muna adawa da gwamnati. Me yasa kuke adawa da gwamnati ne? Ka muna adawa da gwamnati ne dan bata mana abin da muke so ba. Idan da ta mana abin da muke so kuma fa, kuna cikin matsalan tsaro, he gwamnati ta kawo muku kuma ku ce ha ku tafi, ku tafi kawai, ku bari a kashe mu. Ba zai yiwu ba. In har kuka zaɓi shugaba, ya zama ba ɗan fati ba, ya zama jagoran ku. Domin ba yana magana yanzu da fatin APC bane ko NNPP ko ADC ko NDC, yana magana ne da shugaban Najeriya. Saka ina gaya wa mutane lallai dole irin wannan abubuwan ya zama talaka sun waye. In an ba ku haƙƙi ku karɓa. Yawa in aka ba ku haƙƙin ku karɓa, ku ce Allah mun gode maka ka mana haƙƙin mu, dama shi muke kokawa. Amma kuma abin da aka zo aka ce zaɓe, sai ka duba wanda zuciyanka yayi maka. Kuma duk lokacin da kaga malami yana magana, yana magana a matsayin kansa ne, ba ayan Alqur'ani bane, inda akan siyasa ne. Malami ya zo ce maka a ku zaɓi wani, ku yi kaza, eh to sai ka duba malam da kace mu zaɓi wani, kai ka fahimci haka, ni kuma la'alla ban fahimci haka ba, shikenan. Kada malami kuma idan ya zo ya fardanta mutane cewa ai addini ne, in ba ku yi wanda nace ba ɗin nan kafirci ma kun shiga ma kun rabu da Allah. Wani daga cikin jahilcin da wasu malaman suka dinga yi wanda suka cutar da addinin.